الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yau Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a a 30 ga watan Muharram shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan bakwai shekara ta 2025 miladiya, don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan babban masallaci mai albarka, masallaci na cikin kan na jandarmeri a unguwar Yantala, wato babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Kuma wannan shine darasinmu na 20 da afwan, shine darasinmu na 33 ko? Wannan shine darasinmu na 33 ko da huɗu. Da huɗu ko? Wannan shine darasinmu na 34 a kuma cikin suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 32 daidai a wannan wato tafsiri na Alqur'ani mai girma. A wancan sati idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 141. Yau kuma Allah ya da za mu tashi farkon aya ta 142. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta, za mu karanta daidai ya ba mu ikon aiki da shi. Allah subhanahu wataala ya ce sai ya kulu sufaha.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Na'am.
قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce sai ya kulu sufaha'u minan nasi ma wallahu. Da sannu wawaye za su ce, wato da sannu wawaye daga cikin mutane za su ce ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Me ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka juya daga alƙiblar da suka kasance a kanta? Allah ya ce kul, ka ce da su, qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka ce da su ai mahudar rana da mafaɗar rana ga mallaka Allah ne. Ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya, hanya ta ƙwarai. A sababi na saukar wannan aya wato shine hadisi ya tabbata daga cikin Sahih Bukhari daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lokacin a hadisin wato Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, ko hadisin Barra bin Azib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wato wannan aya kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato lokacin da Allah ya sa ya zo Madina, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya zo Madina, wato ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, ya yi wata wato 16 ko 17 yana yin sallah yana kallon wato Baitul Maqdis. Da aka ce Baitul Maqdis shine masallacin Qudus da ake cewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah yana fuskantar wato Baitul Maqdis. Kun gane ko? To daga nan wato sai Allah subhanahu wa ta'ala ya canza wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙibla, annabi ya koma yana kallon wato Masjidil Haram, shine Ka'aba, kamar yadda aya za ta zo ta yi bayani. To a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama yana fuskantar wato Baitul Maqdis, lokacin da ya zo Madina ya tarar da Yahuda, sai suka dinga jin daɗi cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallama yana fuskanta alƙibla irin tasu. Kenan suna cewa watakila ma zai dawo ya fuskanci ya yi addinin nasu. Kun gane ko? Sai suke ganin ai daga baya ma annabi sallallahu alaihi wasallama zai dawo ya fuskanci wato ya yi addinin su, tunda dai gashi har alƙiblar da annabi yake fuskanta ta dace da irin alƙiblar da suke fuskanta, to nan gaba ma annabi sallallahu alaihi wasallama ai zai dawo ya fuskanci alƙiblar su. Shine suke wannan. Sai kuma gashi kawai annabi Allah subhanahu wataala ya canza masa alƙibla. Dalili kuma za mu zo mu karanta annabi sallallahu alaihi wasallama saboda wannan abin da Yahudawa da ire-irensu suke murna cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba annabi da sahabbai suna kallon Baitul Maqdis suna yin sallah, to suna jin daɗi, suna ganin ai addinin ma wata rana irin addinin su zai zo. To sai annabi abin ya dame shi sallallahu alaihi wasallama, yake so Allah ya canza masa alƙibla ta koma zuwa kallon Ka'aba domin ya bambanta da me Yahudawa da ire-irensu. To yayin da Allah subhanahu wata'ala zai canza wa manzo, kafin Allah ya canza wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙibla, mun gane ko? To Allah shi da ya halicce mu ya san kowa, sai ya ce ya ba da labarin ai Yahudawa da ire-irensu wanda duk ayat za ta koma zuwa gare shi, kamar yadda malamai Ibn Kathir ya kawo hadisin, za mu karanta shi. Wato ya ce bayan ya kawo wannan hadisi sai yake cewa wato ja'a ba'duhu fi nuskhatayn, kenan a cikin littafin Ibn Kathir an samu ruwaya guda biyu. To a wata ruwayar Ibn Kathir da ya zo fassara wannan aya sai ya ce waɗanda Allah ya kira wawaye a nan, ya ce al-muradu bisufaha huna al-mushrikun. Waɗanda Allah ya kira wawaye, waɗanda za su yi inkarin canza alƙibla a karin farko, sai ya ce mushrikun. Kun gane ko? Ai mushrikul arab, mushrikan Laraba kenan, mutanen Makka. Kun gane ko? Yace wanda ya faɗa daga cikin malaman tafsiri shine Zajjaj, wani malamin tafsiri da ake cewa Az-Zajjaj. Kun gane ko? Wakila, wasu malamai kuma suka ce ahbarul yahud, malaman Yahuda su ne za su yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inkari, su da dan me ya juya ya fuskanci wata alƙibla ba, wato ya koma kallon Ka'aba maimakon Baitul Maqdis. An gane ko? Qala hul Mujahid, wannan Imam Mujahid shi ya faɗi wannan magana cewa Yahudawa ne. An gane ko? Sannan waqila al munafiqun, wasu malaman, ɗaya daga cikin malamai wanda ake ce ma Sa'di Siddi, kun gane ko? Yace ana nufin wanda ake nufi da as-sufaha wa a nan wawaye su ne munafikai. Kun gane ko? Sai malam ya ce, shi Ibn Kathir ya ce wal ayatu ammatun fi haula'i kullihim, ya ce aya za ta game dukkanin waɗannan gabaki ɗayansu. Kun gane ko? Wallahu a'lam. Nace Allah shine mafi sani. Abin da yayi amfani da shine ka'idan nan da take cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ana lura idan nassi ya zo, ana lura da game ya game, wato duk wanda ya faɗa irin wannan aikin, ba za a lura da sababin saukar ayar ba. Misali, munafukai za su shiga cikin wannan ayar, Yahudawa daga cikinsu za su shiga cikin wannan ayar, mushrikan Laraba za su shiga, kun gane ko? Hakanan duk wanda ya soki wato fuskantar Ka'aba ko canza wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alƙibla, shi ma ya shiga cikin wawaye. Allah ya faɗa kafin su faɗa. Kaga wannan yake nuna mu'jiza Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce da sannu wawaye za su faɗa, kuma wannan bai hana su sun ki faɗa ba. Kun gane ko? Dan ya nuna mu'jiza Qur'ani littafin waye? Allah. Kun gane ko? Allah ya faɗa kafin su faɗa, Ya ce sai ya ƙulu sufaha'u minan nasi, da sannuwa waye daga cikin mutane za su faɗa. Da Allah idan mutum ya isa shi shine, ai sai ya kasance kai ya zama wawan, ko kuma a haɗe kai gaba ɗaya a ce a ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce wannan magana da ya faɗa ba wanda zai faɗe ta, tunda Allah ya ba da labari. Shi yasa wani ma ɗaya daga cikin wanda suka musulunta suka gane addinin musulunci ya ce shi ya gane alƙur'ani wato gaskiya ne daga gurin Allah yake, tunda Abu Lahab ya ƙi yin imani. Allah ya ce tabbat ya da Abi Lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min Masad. Yace da Abu Lahab ko da munafunci da ya ce ya ni na musulunta dan ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya hana shi ya tuba ko da munafunci ya ce ya tuba, zuciyarsa ya kudirce kafirci, ya tsaya akan kafirci sa bai kar, saboda a tabbatar da gaskiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka wannan ayar Allah ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahu, da sannuwa waye za su ce wato daga cikin mutane ma wallahu ma an qiblatihim allati kanu alaiha. Dan me yasa wato annabi da sahabbai suka juya suka bar waccan wato alƙibla ta su ta farko Baitul Maqdis? Kun gane ko? Fuskantar Baitul Maqdis, masallacin Qudus, yanzu suka dawo fuskantar Ka'aba. Dan me suka aikata haka? Ba wai suna neman sani ba ne, a'a inkari ne suke yi. Wasu daga ciki ma da wannan aya ta sauka sai suka sa suka yarda suka ce a inda za a dinga haka, domin ita wannan aya tana daga cikin ayoyi na farko na nasu, aya ta farko da aka samu nasu wannan su. A bayan mun karanta ma nan sak min ayatin aw nunsiha ko na'ti biha bi khairin minha aw mithliha. To wannan aya ta sai yaqulu sufaha'u minan nas ma wallahu an qiblatihim allati, aya akan canza alqibla, wato yana daga cikin abu na farko da aka samu na shafe hukunci zuwa hukunci. Kun gane ko? Ba bayan mun karanta cewa ko dai a shafe hukunci da irinsa ko kwatankwacinsa, to kamar wannan kaga yanzu da an ce ka bar kallon nan ka koma kallon nan, akwai wanda ya fi wani wahala? Sawa duka ɗaya ne ko? Ba wanda zai ce ni da na kalli nan yamma na fi shan wahala da wanda ya kalli gabas, ai duk ɗaya ne ko ba haka ba? Amma inda aka shafa hukuncin mutum ɗaya ya tinkari mutum 10, sai aka dawo a mutum ɗaya ya tinkari mutum biyu daga cikin kafirai, kaga a nan an samu sauƙi ko ba haka ba? Wanda zai tinkari 10 da bambanci da wanda zai tinkari mutum, ko ba haka ba? To a haka zaka gane hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Wato wannan yana daga cikin a Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je Madina yayi wata 16 zuwa 17, kun gane ko? Yana fuskantar Baitul Maqdis yana yin sallah. Amma duk da haka Allah wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta fatan Allah ya canza masa alƙiblarsa ta koma mai kallon Ka'aba. Kun gane ko? To shine sai Allah ya ba da labari kafin munafukai da Yahudawa da wato mushrikan Larabawa su faɗi magana, Allah ya ce za su faɗa. Kun gane ko? Su ne sufaha. Ina Allah ya ba mu labari ya ce sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alayha. Da sannu wawaye daga cikin mutane za su ce wa manzo su yi wa manzan Allah da sahabbai inkari, ce me yasa wato annabi da sahabbansa, kun gane ko, suka juya suka daina fuskantar Baitul Maqdis suka koma kallon Ka'aba. Kun gane ko? Shine an qiblati hum allati kanu alayha. Sai Allah ya ce to ga amsar da zaka ba su ya manzan Allah. Kun ga Allah shi ke tarewa annabi fada, ko ba haka ba? Wani zubin ma Allah ba sai ya ce annabi ya faɗa ba, da kansa zai ce, kamar yadda Abu Lahab da yi wa manzan Allah ɓatanci. Mai Allah sai bai ce annabi ya mai masa ba, ko ba haka ba? Allah ce ya tabbat ya da Abi Lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasaba. Kaga aka mai masa da magana, Allah kai tsaye bashi ya mai masa da martani, ko ba haka ba? To a nan sai Allah ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka ce mahudar wato rana da mafaɗarta duka mallaka Allah ne. Kenan babu ruwanku idan Allah ya ce a kalli kudu Nan ne alƙibla, sai mu kalli kudu, ko ba haka ba? Idan Allah ya ce a kalli arewa, nan ne alƙibla take, sai mu kalli arewa. Idan Allah ya ce a kalli yamma, nan ne alƙibla take, sai mu kalli yamma. Idan Allah ya ce a kalli gabas, nan ne alƙibla take, sai mu kalli gabas, ko ba haka ba? Shi yasa Allah ya ce qul lillahi al-mashriqu wal maghrib, ka ce wato mallaka Allah ne mahudar rana da kuma mafaɗarta. Idan babu ruwanku wannan, shi yasa a wata aya Allah ya ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Farkon wato musulunci kenan, farkon turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk inda ka kalla ma za ka yi sallah, ko ba haka ba? Duk inda ka fuskanta a nan yarda Allah take. Duk inda kake Allah ilimin sa yana nan, yana sane da kai. To a nan sai aka mar musu da martani, qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka ce musu wato mahuda rana da kuma mafaɗarta mallaka Allah ne, ga Allah suke. Su ma kansu wato biyayya suke ma Allah subhanahu wata'ala, domin halittun Allah ne. Allah ce yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim, yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya, hanya miƙaƙƙiya wacce za ta kai ka zuwa ga wato aljanna da yarda Allah subhanahu wata'ala. Kenan duk wanda kaga bai fahimci wato Allah subhanahu wata'ala ba, bai fahimci hukuncin Allah ba, bai fahimci ayoyin Allah ba, kenan Allah ba bai shiryar da shi zuwa Siratul Mustaqim. Wanda zai fahimci wato umarnin Allah, ya fahimci hukuncin Allah, ko ba haka ba, shine wanda Allah ya shiryar da shi mai zuwa ga hanya madaidaiciya. Wata aya Allah ya ce fa ammal ladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha mathala. Sai Allah ya ce me? Yudullu bihi kathira wa yahdi bihi kathira wa ma yudullu bihi illa al-fasiq. Ko ba haka ba? Saboda me? Allah yana magana ne akan cewa yana buga misali. Kun gane ko? Yana buga misali dan a gane, ko ba haka ba? Sai kafirai suka dinga inkarin ma za arada Allah bi hadha mathala. Me Allah yake nufi da irin wannan buga misali? Sai Allah ya ce to shi misalin masu imani me suke cewa? Amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Waɗanda suke da imani sai su ce wannan sun san me? Ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun san cewa wannan gaskiya ce daga gurin Allah. Amma allazina kafaru fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha mathala. Kun ga tambaya ce ta inkari, ta musu, ko ba haka ba, ta kin yadda da Allah. Sai ce mai Allah? Sai Allah ya ce to da irin wannan misalin da yawa yake batar da waɗanda suka bata, da kuma irin wannan misalin da yake shiryar da waɗanda suka shirya da yawa. Kun gane ko? To ka gani kenan fahimta, Allah ya baka ikon fahimtar maganarsa, wannan ni'ima ce daga gurin Allah subhanahu wataala, shiriya ce daga gurin Allah. Allah ya shiryar da mu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Na'am, kafin mu ci gaba da karanta wato fassara ayoyin da aran ma ya karanta, za mu karanto hadisin kai tsaye don ku saurara. Na shi sanadiyyar buɗe wannan aya ta sai qulu sufaha'u minan nas, sababin saukar aya. Kamar yadda Bara ibn Azib radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama kana awwalu ma qadima Madinati nazala ala ajdarihi. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance farkon abin da ya sauka wato a Madina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa Madina, kun gane ko? Yace wato auqala akhwalihi kenan, ajdadihi ko kuma akhwalihi, akan wato kakanninsa ko kuma wato ƴan uwansa kenan, min al-ansar, na daga mutanen Madina. Yace annahu wa annahu salla qibala al-bait al-maqdis. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato yayi sallah yana fuskantar wato Baitul Maqdis, masallacin Qudus, 16 shahran. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata 16 yana fuskantar wato ɗakin wato Baitul Maqdis, kun gane ko? Qudus, masallacin Qudus. Sai ce aw 17 shahran, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata 17 yana fuskantar ɗakin Ka'aba. Wa kana yu'jibuhu an takuna qiblatuhu qibala al-bayt. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so cewa Allah ya canza masa alƙiblarsa ta koma wato yana fuskantar wato Ka'aba, wato ɗakin Allah mai alfarma. Wa annahu salla awwala salata sallaha, ya ce wa annahu salla awwala salatan sallaha salatul asr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance farkon sallah wacce ya sallata ita ce sallar la'asar, salatul asr, wato salatul asr, sallar la'asar. Wa salla ma'ahu qaumun. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yayi sallah tare da wasu mutane, su ma sun yi sallah tare da shi, kun gane ko? Idan yayi sallar, farkon sallar da aka juya alƙibla, aka canza masa alƙibla da ita, sallar da ya sallata ita ce sallar la'asar. Wa salla ma'ahu qawm, wasu mutane sun sallaci sallar la'asar din tare da shi. Fa kharaja rajulun mimman salla ma'ahu. Ana idar da wannan sallar tare da manzo Allah ta la'asar, sai wani mutum daga cikin wanda suka sallaci sallar nan tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito, kun gane ko? Famarra ala ahli masjid, sai ya wuce wasu mutane ma'abota wani masallaci daga cikin wato masallatai na Madina kenan, kun gane ko? Wa hum raki'un, su kuma suna yin sallah har sun zo ruku'i. Kuna ji na ko da kyau? Suna sallah kenan, mutum ne ya sallaci sallah tare da manzo Allah bayan an canza alƙibla, kun gane ko? An koma ana kallon Ka'aba. To yanzu sai wani ya sallah tare da manzo Allah ya ga an kalli Ka'aba. To yanzu shi da aka idar da sallar sai ya tafi ya shiga gari. Yana zuwa sai samu wasu mutane suna sallah a wani masallaci, su kuma suna kallon ne Baitul Maqdis, masallacin Kudus. Har sun yi ruku'i, suna cikin ruku'i. Me ya faru? Faqala, ya ce ashhadu billah ko ushhadu billahi, ina rantsuwa da Allah ko ina shaidawa da Allah, laqad sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika na yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Qibal al-Ka'ba ko qibal al-Makka a wannan ruwaya, ya ce manzo Allah ya fuskanci me Ka'aba kenan, ko ya fuskanci Makka. Suna ji suna cikin sallah ya gaya musu wannan. Me zai faru? Fa adaru, sai suka juya a ruku'in, ba su ɗago daga ruku'i ba. Kaga masu da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka juya suna cikin ruku'i. Mun gane ko? Suka menene? Kamahum, kamar yadda suke, qibalal baiti, suka juya suka kalli wato Makka, suka kalli Ka'aba. Kenan ba su ɗago ba, ba su bari su ɗago ba. Wannan shine tsantsan da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat al-yahudu qad a'jabahu, sai ya kasance wannan al'amarin na juya alƙibla sai ya bawa Yahudawa mamaki. Iz kana yusalli qibala al-bait al-maqdis, saboda Annabi ya kasance yana sallah yana fuskantar wato Baitul Maqdis. Wa ahlul kitab, su ma Yahudawa ma ko kuma Yahudi da Nasara suna fuskantar su ma Baitul Maqdis. Balamma wuliya, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance wuliya wajhul qabla al-baiti, yayin da ya juya ya aka juyar da shi wato zuwa ya fuskanci wato Ka'aba, an karu zalika, sai suka yi musun haka, suka kyamaci haka. Mun gane ko? Suka yi inkarin haka. Sai Allah ya saukar da sai ya qulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha.
Wannan shine sababin saukar ita wannan aya ta farko kenan. Allah subhanahu wataala ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kamar haka muka sanya ku, ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku zamto al'umma wacce take adala ko kuma zaɓaɓɓa. Wastan a nan bi ma'ana al'adila ko adlan, kamar nan mai Jalalain ne ce khiyaran au udulan. Allah ka wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan ay ummatan udulan ko ummatan khiyaran. Kun gane ko? Wato kamar haka ne muka sanya ku zamto al'umma wato adala ko tsakiya ko kuma zaɓaɓɓa. Zaɓaɓɓa ta hanyar turo muku manzo sallallahu alaihi wasallama, adala ta hanyar za ku kasance ku yi adalci duk annabin da ya zo za ku kasance, musamman annabi Nuhu alaihi salam, al'umman manzo Allah za ta ba da shaida akan ya isar da sakonsa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma zai masa shaida kamar yadda ya tabbata a nassi na hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce litakunu shuhada 'ala nas, dan ku kasance masu shaida akan mutane waɗanda aka turo wa annabawa kenan. Kun gane ko? Wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida, sannan kuma manzo ya kasance mai shaida akan ku. Kun gane ko? Ai ga al'umma manzo Allah ta keɓantu, ta samu daraja ta yi wa sauran annabawa shaida, ko ba haka ba, cewa sun isar da saƙonsu kuma manzo zai yi shaida shi ma. Kun gane ko? Yawmal qiyamati, a ranar alqiyama kenan. Anna rusuluhum ballagahum kenan ko ballagtuhum, cewa manzanninsu sun isar musu da saƙon da Allah ya yi. Kenan annabi zai ba da shaida kuma al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ne al'umma manzo Allah ta zamto adalar al'umma, ta zamto zaɓaɓɓen al'umma. Kun gane ko? Za ta yi shaida da ga annabawa waɗanda suka zo kafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin alkur'ani ya ba da shaida cike. Allah ya ba da labarin annabi Nuhu ba wani zarfin zaman da zarfin makan da ya kasance ya yi wa'azi. Ya kai shekara 50,000 yana ta kira zuwa ga al'ummarsa, ko ba haka ba, su zo su yi imani. Ya ce, Rabbi la tazar alal kafirina dayyara, ko? Rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tazarhum yudullu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ya nuna cewa ya kirawo su da yamma, ya kirawo su, menene yake cewa? Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, na kirawo al'ummata, jama'ata, laylan da daddare, wa nahara da lokacin yini, duka na kira. Kun gane ko? Amma ba su yi imani ba. Allah ya ce fa ma amana ma'ahum illa qalil, ba su yi imani ba sai ɗan kaɗan daga cikin shekara 50,000 fa na da'awa. Amma annabi Nuhu bai samu jama'a, kuma shine farkon manzo. Kun gane ko? Kaga yana da wannan falala. To annabi wato al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam za su shaida akan cewa annabi Nuhu ya isar, sannan manzo sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya wannan alqibla ba wacce ka kasance a kanta, wato ta zanto alƙiblar da za mu juyar da kai zuwa gare ta ba. Mun gane ko? Sai dan me? Illa li na'lama man yattabi'u rasul, sai dan mu bayyanar da wanda zai bi wa manzo biyayya, zai yi wa da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato mu bambance wanda zai yi wa manzo biyayya akan wannan umarni na juyar da alƙibla, mimman yanqalibu ala aqibai, da kuma wanda zai juya baya ya bijire wa manzo sallallahu alaihi wasallama, ya koma da baya da baya da rigadigansa, kamar yadda munafukai suka aikata da Yahudawa da mushrikai. Kenan Allah ya kawo jarabawa ce cewa ana kallon Baitul Maqdis a koma a kalli wato abin nan Ka'aba. Wannan shi ma jarabawa ne dan a tantance tsakanin muminai na ƙwarai waɗanda za su wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya da kuma waɗanda ba za su yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya. A gan shi yasa Allah ya ce ai ilmu zuhur, ba wai dan Allah ya sani, a'a, dan ya bayyana wa waɗanda ba sani ba su waye masu yi wa manzo biyayya na gaske, kuma su waye waɗanda ba su yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya.
na gaske. Kun gane ko? To illa li na'lama man yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Sai Allah ya ce wa ma kana Allah, na'am, ya ce wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hadaw. Ko da ita wato shi lamari na juya Ka'aba, na fuskantar Ka'aba ayi sallah, wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Allah ya ce wato ko da ya kasance ita wannan juyawar da aka juyar da muminai da manzo wato zuwa ga alƙibla zai yi wa waɗansu nauyi daga cikin muminai. Wa in kanat lakabiratan, wato ko da zai yi nauyi ga wasu, wasu sun ji ba su so hakan ba domin za a soke su. Kun san a addini kowa yana da irin daidai gwargwaron imani. Lokacin da aka ce a aikata wani abu, wani yana tsoron a kyamace shi in ya aikata, ko ba haka ba? Wani kuma imaninsa ya kai imani, bai ma damu ba, bai ma san ana yi ba. To shi yasa Allah ya ce wa in kanat lakabira, ko da wato maslaha, wato abin nan din juyar da alƙibla zuwa ga kallon Ka'aba zai sanya yayi nauyi a kan, kun gane ko? Zai sa waɗansu ya musu nauyi al'amarin wato juyar da fuska zuwa ga kallon alƙibla. Shi yasa malam mai Jalalai da ce ai in kanat, ya ce ai at-tawliyatu, wato fuskanta ita alƙibla din, fuskanta zuwa ga alƙibla, ya ce lakabiratan ai shaqatun alal nas, za ta zanto abu ne mai wahala bisa mutane. Kun gane ko? Illa alal ladina hada Allah, sai dai waɗanda Allah ya shiryar da su. Kenan a gurin kafirai ko munafukai, mu ce munafukai da mushrikai, abu ne wanda yake mai wahala ayi, ko ba haka ba? Amma a gurin mu'minai wanda Allah ya shiryar da su, ba abu ba ne wanda yake mai wahala. Kawai a ce daga nan kana fuskantar nan ka koma fuskantar nan, abu ne mai wahala? A kakka damu da abin da munafukai da kafirai za su faɗa, saboda kai umarnin Allah subhanahu wata'ala kai. Dama duk wanda zai wa Allah biyayya, zai wa Allah ɗa'a, to zai zamto kamar ya riƙi garwashin wuta ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. To shi yasa Allah ya ce lakabiratan, ko da ya kasance wato shi fuskanta alƙibla zai zamto abu ne wanda yake mai nauyi, mai tsanani akan mutane, illa alal ladina hada Allah, sai dai waɗanda Allah ya shiryar da su, minhum, daga cikin mutane, kamar muminai wanda suka yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma kana Allah li yudi'a imanakum, wa ma kana Allah li yudi'a imanakum. Allah ba nufinsa ba ne ba ya tozartar da imaninku. Gaba a cikin wannan wato cewa ma kana Allah li yudi'a imanakum, shi ma hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Allah ya ce lamma wujjiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila al-Ka'bah, lokacin da aka fuskantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci alƙibla, aka ce bar kallon Baitul Maqdis ya fuskanci alƙibla, sai ce qalu, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, kaifa bi ikhwanina alladhina matu wa hum yusalluna ila Baitul Maqdis? Yaya ɗan uwanmu da suka kasance sun mutu bayan kuma duk a rayuwarsu ba su taɓa fuskanta alƙibla Ka'aba sun yi sallah ba, su sun fuskanci Baitul Maqdis, ya al'amarin su zai kasance? Mun gane ko? Ya za a ci su sun mutu ba a juyar da alƙibla zuwa Ka'aba ba? Sallar duk da suka yi a rayuwarsu menene suka kalla? Baitul Maqdis suka kalla. To sai sahabbai suka ce ya zai kasance? Sai fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wa ma kana Allah li yudi'a imanakum, ba nufin Allah ba ne ya tozartar da imaninku. Kenan a nan abin da ake nufi da imani shine sallah. Kenan sallar da sahabbai suka yi kafin a juyar da alƙibla, wani ma ya mutu akan haka, to Allah ya karɓi sallah. Ai fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda kuka fuskanta nan yadda Allah take, duk inda kuka fuskanta nan yadda Allah take. To wannan gaba ta wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum, wato ta sauka ne saboda tambayoyi da sahabbai suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya za a yi da waɗanda suka riga suka yi sallah suna kallon Baitul Maqdis, waɗanda ba su kalli alƙibla, su kalli Ka'aba ba? To sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum. Kenan kaga ana imanukum a nan salatukum kenan.
Kenan aga an kirawo sallah da sunan imani domin tana daga cikin yankin imani. Alamar mutum yana da imani sai ga yana yin kula da sallah. Kun ga alama ce ta imani. Sai Allah ya kira wani juz'i na imani da cewa shi ne imanin gabaki ɗaya. To shine Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum. Allah bai kasance ba ko ba mai son wato yake ba, bai kasance wanda zai tozartar da imaninku ba. Kenan sallar da duk wanda ya salla kafin a juya alƙibla, Allah ya karɓi sallarsa, wato Allah ya karɓa, domin Allah shi ne ya hukunta, shi ya hukunta a sallaci sallah a fuskanci Baitul Maqdis, sannan kuma daga baya ya zo ya canza ya ce a fuskanci wato Ka'aba. Inna Allah bin nas la ra'ufur rahim. Lalle Allah dangane da mutane la ra'ufun, mai tausayi ne, kun gane ko, rahimun kuma mai jin kai ne. Allah yana tausayi, kenan tausayinsa ya sa ma duk ibadar da ka aikata wato zai karɓe ta idan ka yi ta saboda shi. Waɗanda ba su kalli alƙibla, ba su kalli Ka'aba ba, suka mutu sun yi sallah, to saboda tausayin Allah da jin ƙan Allah, Allah ba zai tozartar da, zai tausaya musu kuma ya sa su aljanna. Kun gane ko? Zai ji kansu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce:
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba mu labari duka dai akan sha'ani na fuskanta alƙibla, tunda wato duk abin da dama yake na addini ne, Yahudawa sai sun ga sun kawo suka da ɓatanci a ciki. Kun gane ko? To ana Allah yana ba mu labari tsananin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga a lokacin da yana fuskantar Baitul Maqdis, domin su Yahudawa suna ganin cewa zai karkato ya koma ga addininsu. Sai Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama. Haƙiƙa mun ga yadda jujjuyawarka ko ɗaga kanka zuwa ga sama yake. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗaga kansa zuwa sama, yana jiran wahayin Allah subhanahu wataala da a canza masa alƙibla, domin baya son abin da sukan nan da Yahudawa suke masa akan fuskantar wato Baitul Maqdis. Shine qad nara taqalluba wajhika fis sama. Haƙiƙa muna ganin juyawar ganinka, wato juyawa ko ɗaga fuskarka, mun gane ko, fis sama'i zuwa ga sama. Dan me? Dan neman Allah ya sako da wahayi. Kun ga wannan yake nuna cewa Allah subhanahu wataala yana sama kuma wahayi daga sama yake zuwa. Kun gane ko? Allah ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, wato da sannu za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da ka yarda da ita. Anan tardaha bi ma'ana tuhibbuha. Mun gane ko? Da sannu za mu mayar da kai, mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da kake so, wato kake ƙauna. Mun gane ko? Allah ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, wato yanzu to ka fuskantar da wato fuskarka ko ka fuskantar da alƙiblarka dan yin sallah shatr al-masjid al-haram, wato ɓangare na masallaci mai alfarma, shine shatr al-masjid al-haram, wato ɓangare shine shatar. Mun gane ko? Ai nahwa al-masjid al-haram, wato ɓangaren masallaci mai alfarma shine Ka'aba ke. Allah ya ce wa haythu ma kunta, wa haythu ma kuntum, a duk inda kuka kasance, kenan kitabil lil ummati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wa haythu ma kuntum, a duk inda kuka kasance, fa wallu wujuhakum, kuma ku fuskantar da fuskar ku fi salati a cikin sallah, shatrahu, wato inda Ka'aba take. Kenan kaga tunda an canza manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ka'aba, idan umarni ya zo daga gurin Allah bayan manzon da aka ba umarnin, sai wa zai biyo ba?
Al'umma. Kun gane ko? Wani zuwan kuma Allah zai kawo umarni da al'ummar annabin yake so, amma sai ya uslubi sai a faɗa wa annabi, ko ba haka ba? Kun gane ko? Kamar yanzu ayar da take magana cewa la in asharakta, kaga wannan Allah ya san annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai shirka, khitabun li ummati, amma sai aka nuna girman dan a nuna girman shirkar da bala'in da sai aka ce ko da annabi sai. Kun gane ko? Haka nan za ga Allah ya yi magana da al'umma manzo Allah kuma yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan bayan nan sai aka rarraba. Bayan Allah ya ce fa walli wajhaka shatar al-masjid al-haram, sai ya ce wa haythu ma kuntum, kuma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda kuka kasance fa wallu wujuhakum, to ku juyar da fuskarku shatarahu, ay damir ya'udu ila al-masjid al-haram ay al-ka'ba. Kun gane ko? To kuma a duk inda kuka kasance, kenan duk inda balaguro ya kama ka ko tafiya ta kama ka, ka nemi ka san ina ne alƙibla, sai dai in baka gano ba sai ka yi ijtihadi. Kun gane ko? Ka kalli inda kai kake ganin nan ne. Allah ya ce wa innal ladhina utul kitaba, lalle waɗanda aka baiwa littafi, Yahudu da Nasara kenan, liya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun san cewa lalle sha'anin fuskanta alƙibla wato gaskiya ne daga gurin ubangijinsu. Kun gane ko? Domin wannan sha'anin na fuskanta alƙibla akwai shi a cikin littafinsu, sun san da shi, suna inkari ne kawai ne don su ƙi yin imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bayyana su ya ce to al'amari ne wanda sun san shi a cikin littafin su akwai shi. Kenan ba kafin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an mai wahayi, Allah ya sanar da su a cikin littattafan su cewa gaskiya ne daga gurin ubangijinsu. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, Allah ba mai rafkana ba ne dangane da abin da suke aikatawa. Kenan Allah baya rafkana dangane da abin da bayi ke aikata. In sun aikata abu mai kyau, yana nan yana sane da shi, zai musu sakamako ya ba su kyakkyawa. In sun aikata abin da yake mummuna, Allah yana nan kiyaye da shi, baya rafkana, zai musu sakamako akan abin da suka aikata. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata mai kyau na alkhairi, komai kankantarsa zai gani. Hakanan duk wanda ya aikata abin da yake wato mummuna, komai kankantarsa zai gani. Shine Allah ya ce wa mallahu bighafilin amma ta'malun ko amma ya'malun. Allah ba mai gafala ba ne, ba mai rafkana ba ne dangane da abin da suka kasance suna aikata su Yahuda ko kuma dukkanin wanda ya inkarin juya alƙibla. Kun gane ko? Juyar da alƙibla zuwa kallon Ka'aba. Duk wanda zai wannan inkarin, to Allah yana nan sane da shi, zai je kuma ya haɗu da Allah subhanahu wataala. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce wala in ataita alladhina utul kitaba, wallahi lamu lil qasr, kamar yadda mai Jalalain ya kawo. Ce lamul qasr ya ce wallahi inda zaka baiwa alladhina utul kitaba, wa'anda aka baiwa littafi, bi kulli ayatin, dukkanin wata aya da za ta tabbatar da gaskiyarka. Mun gane ko? Cewa alƙiblan nan daga wajen Allah, Allah ne ba da umarni a bi a koma kallon wato Ka'aba, a bar kallon Baitul Maqdis. Allah ce inda zaka ba su kowace aya wato a cikin Alƙur'ani ta nuni a bisa kallon wato alƙibla daga gurin Allah yake, ko gaskiya ne, ko kuma dan ka gamsar da su gaskiyarka fi amril qiblati, dangane da al'amarin alƙibla. Allah ce ma tabi'u qiblatak, Wannan ba zai sa su bi alƙiblarka ba, ba zai gamsar da su su bi alƙiblarka ba, su dawo su musulunta. To ai sai sun yi imani za su sallah, ko ba haka ba? Sai sun yi imani. To daman sun karyata ayoyi na Allah subhanahu wataala da yawa. To ka wanda bai yi imani ba da Allah subhanahu wataala, ta yaushe zai fuskanci ma alƙibla ya sallah? Yasa Allah ya ce dukkan inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo musu da dukkanin ayoyi ya ba su, ya nuna musu. Ka gane ko? Wato na wanda suke nuni a bisa kallon fuskantar alƙibla, ba za su bi shi ba. Ma tabi'u qiblatak, ba za su bi alƙiblarka ba. Allah ya ce wa ma anta bi tabi'in qiblatak, kai ma kuma ba za ka bi alƙiblar su. Wannan da wace aya ta kama? Allah ya ce qul ya ayyuhal kafir la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidu ma abattum. To ka gani, wala anta wa ma anta tabi'un qiblatahu. Allah ya ce kai ma ba za ka bi wato alƙiblar su ba. Wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd, sashin su ba zai bi sashi, wato ba zai bi alƙiblar sashi ba. Da wa ake? Yahudawa kenan. Ba Yahude ba zai bi alƙiblar ba Nasare, kun gane ko? Haka nan ba Nasare ba zai bi alƙiblar ba Yahude ba. Alƙiblar daban-daban ce. Amma can da Allah ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, shin alƙiblar ta su ɗaya ce? Kaga wannan gurin Allah ya nuna cewa ba ɗaya bace ba. Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, kun gane ko? Allah ya ce to wala in ittaba'ta ahwa'ahum, inda kai manzo sallallahu alaihi wasallam zaka bi soyayyen zukatansu, wanda annabi ba zai bi soyayyen zukatan kafirai ba, kun gane ko? Amma an tauna tsakuwa dan ayata mai ta ji tsoro. Da zaka bi soyayyen zukatansu min ba'di ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimi, ai wahayin Allah kenan, kun gane ko? Bayan wahayin Allah ya zo maka, to innaka idan, da ka kasance in ka bi wannan bayan wahayin da Allah ya maka, la min az-zalimin, daga cikin azzalimai. Wannan ana yin gaya wa manzo ne, ana nufin al'umma. Da za ku bi soye-soyen zukatan kafirai bayan abin da ya zo muku na wahayi daga gurin Allah, sako wanda manzo ya kawo, to da kun kasance daga cikin azzalimai, wato kun yi hasara, kun zalunci kawunan. An faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka dan a tsoratar da al'ummarsa. Annabi ba zai taɓa bin wato soye-soyen zukatan kafirai ba, kun gane ko? Allah ne ya faɗa, ya ce ma dalla sahibukum wa ma ghawa, kun gane ko? Sannan Allah ya tsare shi, ya tsare bakinsa, ya tsare ganinsa, ya tsare komai nasa sallallahu alaihi wasallam, kun gane ko? To kenan ana yi wa irin waɗannan ayoyin ana gaya wa manzo ne dan wanda ba manzo ba, wanda bai kan kowa kowa ba, ya shiga hankalinsa, ya shiga taitayinsa, ya bi Allah subhanahu wata'ala, kai ya saba ma Allah subhanahu wata'ala. To wannan ayoyi kun gan su, na karanto su a gurguje. Kun gan su ayoyi ne guda shafi ɗaya, suna da hukunce-hukunce masu yawa. Su kansu hukunce-hukuncen idan za mu bi su sai sun ci kusan awa guda, kusan darasi ne wanda yake mai zaman kansa. Amma duk da haka, kafin mu shiga cikin hukunce-hukuncen a nan a cikin Asilatul Qur'an Majid, ya kamata mu karanto wasu abubuwa da zai iya zamtowa ishkali don mu kore in ma akwai shubaha. A tambaya ta 32 da ya kace fa in qila kaifa qala wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala aqibihi. Karkashin wannan aya ce wa huwa lam yazal aliman bizalika. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba mu sanya wato alƙibla ba wato ga manzo sallallahu alaihi wasallama, wato juyar da sha'anin juyar da alƙibla ba sai dan ya kasance lina'lama. Na ana nufin Allah dan ya sani, ko a wajen fassara ba mu ce dan Allah ya sani, sai muka ce dan Allah ya bayyana, domin akwai ilmin zuhur, Allah ya sani amma mu ba mu sani ba, dan Allah ya bayyana mana suwaye muminai na ƙwarai masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma waɗanda suke ba su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Shi yasa ya ce qawlu qulna, sai mu ce Qawluhu lina'lama ay lina'lama ka'inan mawjudan, dan mu sanar da wanda aka kasantar da shi a cikin ƙasa kenan, halitta Allah mu kenan, wanda ya kasance bai sani ba kenan daga cikin bayan Allah. Ma qad allamnahu kenan, abin da muka mu mun riga mun sani. Allah babu wani abu, babu wani jahilci da ya gabaci ilimin Allah. Alimun ne tun azal, Allah masani ne, Allamul ghuyub. Kun gane ko? Kenan dan ya sanar da wato bayansa ne, kamar yadda ya faɗa a cikin wata aya kenan. Al'ilmu a nan bi ma'ana tamyiz, bambancewa, a bambance na ƙwarai da ɗan banza. Kun gane ko? Kamar yadda ya faɗa ce liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib, dan Allah ya bambance na ƙwarai da mutumin, dan ya bambance na banza da mutumin ƙwarai. Kun gane ko? To haka nan a aya ta gaba da Allah ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, da sannu za mu juyar da kai zuwa ga alƙibla wacce ka yarda da ita, tardaha. To duka waɗannan ana kawo maka dan ka buge shi ba. Sai wani ya ce kenan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yarda da alƙiblar da Allah ya sanya masa ba. Ga kun gani annabin ma gashi nan bai yarda da wani abu da Allah ya bashi. Baitul Maqdis din da ya ce kalla, ashe bai yarda da shi ba. Ko ba wani zai iya faɗa ba dan ya soki Alƙur'ani, ya soki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tardaha tun a tafsiri na ce muku me yuhibbuha, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Kenan ba yana nuna rashin son abu da na daban ba, yana nuna baka yarda da wanda yake a da ba, ko ba haka ba. Sai ce wa hada yadullu ala annahu sallallahu alaihi wasallam lam yakun radiyan bitawajjuh ila albayt almaqdis, ma'a anna at-tawajjuh ilayhi kana bi amri Allah ta'ala wa hukmihi. Wannan aya wani wanda zai wasa da kwakwalwar musulmi sai ya ga cewa kamar ai manzon Allah bai yarda da umarnin Allah na fuskantar Baitul Maqdis ba, baya kuma wannan shi ma fuskantar da umarnin Allah ne da kuma hukuncin Allah. Yace kulna, sai mu ba da amsa a nan, al-muradu bi hadha rida, kun gane ko? Abin nufi da wannan yarda shine al-muhabbatu bi tab, kun gane ko? Soyayya. So dan manzo Allah yana za a shiryar da kai irin alƙiblar da ka fi so. Kun gane ko? Saboda me? Kuma wancan ma san da yake ɗaya alƙiblar dan ya saba wa waɗanda suka saba ma Allah. Domin Yahuda ne suke cewa da sannu ma ai tun da alƙiblar mu ɗaya zai dawo ya dinga irin bauta irin ta. Sai yake son ya a canza masa. Kun gane ko? Domin annabi yana so a saba ma Yahudawa a komai. Yace zuzzu shawarib wa arkul lihya kalaful majus. Ku tsaye da gemu, ku cika gemu, ku datse gashin baki. Yace don ku saba ma majusa wanda ba su da addini. Kun gane ko? To haka nan duk wani abu annabi yana so ya saba. Haka ya ce idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu azumci Tasu'a, mu haɗa Tasu'a da Ashura don mu saba ma Yahuda suna yin Ashura. Mun gane ko? Mu ma mu ne ya fi cancanta mu yi Ashura, to mu in shekara ya zo mu yi Tasu'a sai mu saba musu. Mun gane ko? To haka. Mala ya ce fa in ƙila kenan a nan abin da ake nufi kenan. Fa in ƙila kaifa ƙala, dan me Allah ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ba za ka ba alƙiblar su ba, Yahudu da Nasara ke. Yace walahum qiblatan, kuma su ɗaya alƙibla biyu ce, ai ba ɗaya bace. Alƙiblar Yahuda daban, alƙiblar Nasara daban, ko ba haka ba? Yace walau qiblatan lil Yahudi qibla wan Nasara qibla, ko ba haka ba? Kowanne yana da alƙiblarsa. Ce kulna sai mu ce lamma kanat qiblatani, kun gane ko? Yayin da ya kasance alƙiblolin guda biyu baƙilatan sun kasance na ƙarya ne ba na gaskiya ba, ko ba ka ɓatattun alƙibloli ne ba a gurin Allah, ba alƙiblar gaskiya ba ce ba. Kun gane ko? Mukhalafatai li qiblatil haqq, kuma sun saba ma ƙibla ta gaskiya, ita ce wace kallon fuskanta Ka'aba, ko ba haka ba? Kaga sai mala ya ce to yayin da ya kasance haka fakanata, sai suka kasance alƙiblolin bi hukmin ittihadi fi butlani qiblatin wahida. Kenan sun kasance a hukunci sun yi daidai, ɓatattun alƙibloli da guda biyu kuma.
Wato alƙibla wato ɗaya ce kenan duka. Allah bai yarda da su ba, shi yasa aka ce wa ma anta bi tabi'in qiblata. Allah bai bambance ba, ya ce wa ma anta bi tabi'in qiblati nasara wa ma anta bi tabi'in qiblati Yahudi. Sai aka haɗe su duk da duk abu ɗaya ne, hukuncin su ɗaya. Kun gane ko? Kamar bari in ba ku misali, kamar yanzu da jinin biki da jinin haila a wajen hukunci ba hukuncin su ɗaya ba? Eh, idan jinin ya yanke zai za a yi wanka ko ba a sallah to a gurin mace ko haka ma mai ahalar ya ce lahu hukumun wahid. To su ma hukuncin su ɗaya, shi yasa aka ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Su ɗin wato kai ba za ka bai alƙiblar su. Wannan kenan. Sai mas'ala ta kusa da ta ƙarshe wacce za mu tsaya a kai, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato li Allah ya kuna linnas, ko da yake ban karanta aya ba ko alaikum hujjatun illa allazina zalamu, ba mu karanta ta ko? Idan muka karanta ta sati mai zuwa sai mu karanta. Anan dai abin da nake so in nuna mana cewa wayannan ayoyi ana kawo su ko da mai tambaya zai yi tambaya dan ya batar da musulmi. Za mu fara taɓa wannan, in ya so sati mai zuwa sai mu ƙarasa shi, tunda akwai sauran minti 4 ko lokaci ya ƙare, awa 1 ta cika. Sai dangane ahkam, al-ahkam dangane da waɗannan ayoyi da muka karanta. Za mu faro daga hukunci tun daga na farko a ƙarƙashin littafin Rawa'ihul Bayan, tafsirul ayat, ayatul ahkam, wato dangane da wasu hukunce-hukunce a ƙarƙashin waɗannan ayoyi da muka karanta. Al-hukm al-awwal, hukunci na farko. Idan aka tambaye mal muradu bil masjidil haram fil Qur'an karim, me ake nufi da al masjidil haram? Tunda Allah ya ce a cikin wannan ayoyi da muka karanta, Allah subhanahu wataala ce walli wajhaka shatr al masjidil haram. Kalmar ta zo ko masjidil haram. To a cikin wannan aya me ake nufi da masjidil haram? Sai mala ya ce warada dhikrul al masjidil haram fil aya ko fi ayatin mutafarriqa min al Qur'an al karim was sunnati al mutahhara aidan. Yace ya zo da yawa a cikin Alqur'ani kalma masjidil haram, mun gane ko, da kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Wa qusida bihi iddata ma'ani, kuma an nufaci ma'anoni masu yawa da al-masjidil haram. Sai ce na farko daga cikin ma'anar da ta zo a cikin Alqur'ani, masjidil haram shine al-Ka'aba. Mun gane ko, kamar wannan aya fa wallu wujuhakum shatar al-masjidil haram ta zo da ma'anar Ka'aba ana a wannan aya ta cikin suratul Baqara. Sannan kuma kenan a jihatul Ka'aba kenan, ku fuskanci ɓangaren Ka'aba kenan ku yi sallah. Yanzu an shafe muku kallon Baitul Maqdis, yanzu ku fuskanci ne ɓangaren da Ka'aba take. Domin yanzu misali mu da muke nan Nijar, za mu iya kallon alƙibla yanzu, kallon Ka'aba ne sallah? Ai ba ma kallon ta ko? Dole mu ce wato ɓangare, duk da za a zo akan saɓani na malamai akan wannan mas'ala, za mu zo mu karanta shi. Ya ce wa minhu qawluhu ta'ala wa wallu wujuhakum shatr al-masjid. Sannan sai ma'ana ta biyu, ana nufin masjidul haram da masjidu kullu, dukkanin masallaci gabaki ɗaya, masallacin haram. Ai wannan mun ce Ka'aba ita kaɗai ko ita a cikin ayar da muka karanta. To kuma akwai ma'anar da ta zo da shi, masjidul haram tana nufin dukkanin wato masallacin haramin gabaki ɗaya. Qawluhu sallallahu alaihi wa minhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin ma'anar da ta zo da masjidul haram yana nufin masallacin harami gabaki ɗaya, faɗin manzo sallallahu alaihi wasallama salatun fi masjidi hadha khairun min alf salatin fi ma siwahu illa al-masjidil haram. Sallah guda a cikin wannan masallaci na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wani masallaci? Madina ko? Yace to ya fi alkhairi da sallah 1000. Misali kai sallah azhar guda a masallacin Annabi ya fi kai sallah 1000 ta azhar a wannan masallacin alkhairi. Kun gane ko?
Ya ce a dukkanin wani masallacin da ba shi ba, illal masjidil haram, sai dai masallacin haram. Kun ga illal masjidil haram me ake nufi? Al masjid kullu. Ka shiga masallacin harami ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina kai sallah. To nan an ce masa masjidil haram, ana nufin masallacin harami ga baki ɗaya. Kun ga a nan ya zo a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tashuddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a wato niƙar gari, wato a yi balaguro na musamman, shine niƙar gari in ji Bahaushe. Kun gane ko? A tafi zuwa ziyara wani wa'yansu masallatai, a yi balaguro mai nisa a tafi don a ziyarci wani masallaci in ba masallatai guda uku ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Masjidil Haram, al-Masjidil Haram, masallacin Allah kenan, Ka'aba, Makka. Kun gane ko? Wa masjidi hadha, da kuma masallacin Madina. Kun gane ko? Da kuma wa Masjidil Aqsa, da masallacin Qudus. Kenan wannan masallatai uku su ne ake niƙar gari a tafi wato ziyarar su. Wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Kun ga wannan yana nuna dai na al-Masjidil Haram, masallaci gabaki ɗaya, harami gabaki ɗaya ake nufi. Sannan al-thalis, ma'ana ta uku ta Masjidil Haram, Makka. Mun gane ko? Makkatul Mukarram, garin Makka gabaki ɗaya ya zo da ma'anar Masjidil Haram a cikin Alqur'ani, kama fi qawlihi ta'ala, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Na ana nufin garin Makka gabaki ɗaya. Mun gane an yi Isra'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa ne Masjidil Aqsa. To a nan Masjidil Haram a Qur'ani ya zo da ne garin Makka gabaki ɗaya. Mun gane ko? Wannan duka dalilai ne, in an faɗa sai a kawo aya, ko ba haka? To bari mu bar shi haka, mu faɗi wato da kuma ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa humul ladina kafaru wa saddu anil masjidil haram. Kaga nan ma yana nufin mene? Sun kare manzo Allah da shiga Makka gaba ɗaya. Ko da lokacin da manzo Allah ya taho da Madina, daga Madina za a tafi ayi aikin haji, ko ba haka ba? Suka ce Annabi ba zai shiga ba a wannan shekarar sai shekara mai zuwa, ko ba haka ba? Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri, ya bari sai shekara mai zuwa ya zo ya yi hajjatul wada. Kun gane ko? To kaga ana nufin nan saddukum anil masjidil haram, ay saddukum an dukuli Makka. Kun gane ko? Sun kare ku daga ka gane wasadduhum an dukuli Makka, idan sun kare su daga shiga Makka. Arrabi, wato ma'ana ta huɗu daga cikin ma'anar wato masjidil haram shine alharamu kulluhu, harami gabaki ɗayansa. In aka ce harami, gurin da wani kafiri bai sai shiga ba. Kun gane ko? Shine ya ce Makka wa ma haulaha, Makka da abin da ke kewaye da ita. To nan ma an kira shi da Masjidil Haram. Kun gane ko? To wannan mu taƙaice shi, sai mu tafi hukunci na biyu kenan. Mun zo rana sati mai zuwa za mu tashi akan al-hukmu Thani, hal yajibu istiqbal ainil Ka'ba. Magana mu kenan, shin wajibi ne mutum zai sallah sai ya fuskanci Ka'aba karan kanta? Kun gane ko? Am yakfi istiqbal jihatiha? Kun gane ko? Ko ya ishe shi ya fuskanci jiha ɓangaren Ka'aba? To wannan mas'ala ita ce wacce za mu tashi akan ta, ku ji maganganun malamai idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, Allah ya tsare mu da kuma karanta wato ilimin kuma da rashin aiki da shi. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.